Jama'a, assalamu alaikum, ga takaitattun labaran duniya da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya gabatar da kudirin kasafin kuɗin shekarar 2022. Za a yi wa miliyoyin yara a faɗin nahiyar Afirka allurar rigakafin malaria a karan farko a tarihi. A Najeriya, shugaba Muhammadu Buhari ya gabatar da kudirin kasafin kuɗin ƙasar na baɗi wanda aka kiyasta cewa zai ci fiye da naira triliyan 16. Sai dai kasafin kuɗin yana da gibi wanda sai gwamnati ta hada da karɓar rancen naira triliyan 6 domin cike shi. Ga Yusuf Ibrahim ya kasai da ƙarin bayani daga Abuja.
Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce wannan shine kasafin kuɗinsa na ƙarshe wanda gwamnatinsa za ta gabatar a zamanin mulkin ta, cikakken kasafin kuɗi wanda za ta fara kuma ta aiwatar da shi zuwa ƙarshen sa. Don haka ya ce kasafin kuɗi ne na kammala duka ayyukan da gwamnatinsa ta fara, muhimman ayyuka da suka hada da harkar tsaro na cikin gida, sannan kuma da ayyukan tituna da aka soma da kuma hanyoyin jiragen ƙasa a faɗin ƙasar gabaki ɗaya. Sai dai ba kamar yadda aka saba ba, inda ake gabatar da dogayen jawabai kuma a shafe fiye da sa'a guda wajen gabatar da bayanin kasafin kuɗin. A wannan shekara shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce ya takaita bayanansa kuma an takaita gabaki ɗaya zaman saboda har yanzu ana cikin yanayi na cutar corona. Amma ya ce ministar kuɗi za ta je ta yi wa majalisar bayani dalla-dalla a zama wanda yake ba za a cikai wannan cunkoso ba. Sai da abin da ya fi ɗaukar hankalin mutane a cikin kasafin kuɗin na baɗi shine inda aka ce za a ciyo bashin fiye da naira triliyan 6 wajen cike giɓin kasafin kuɗin daga abin da gwamnatin Najeriya za ta samu. Sai da 'yan majalisa suna cewa wannan ba abin damuwa ba ne.
To, ai shugaban ƙasa ya bayani wato akan dalilan da suka sa ake wato ciwo bashi a halin da muke ciki yanzu. Ba wani abu ne ba face saboda wannan cutar corona da ta addabi duniya gabaki ɗaya. To wannan ya shafi wato tattalin arziki na kowace ƙasa. Haka mu ma nan abin ya shafe mu. To idan ya zama na ba wato zaburar da tattalin arzikin ba, to sai a samu matsala babba. To yasa ya zama wajibi idan aka yi kasafin kuɗi kuma aka samu gibi, dole ne a ranto kuɗi domin a rufe wannan giɓin.
A yanzu abin da ya rage shine aiki ya koma ga majalisun dokokin Najeriya, majalisar wakilai da majalisar dattijai, inda za su ringa zama su yi duba na tsanaki dalla-dalla akan wannan kasafin kuɗi, domin ana son a fara aiki da sabon kasafin kuɗi na shekarar 2022 daga ranar 1 ga watan Janairu na shekarar mai kamawa zuwa ƙarshen shekarar.
To madalla, za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet wato bbchausa.com wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Ma'aikatan gaggawa da kuma sojoji a Pakistan na ci gaba da ƙoƙarin nemo mutanen da suka makale ƙarƙashin baraguzai bayan wata girgizar ƙasa ta zubar da gwamman gidaje da safiyar yau. Akalla mutum 20 aka tabbatar da cewa sun mutu, sannan fiye da 300 sun jikkata. Lamarin ya fi muni ne a gundumar Harnai mai tsaunuka da ke Balochistan. Yawancin mutanen da suka tsira yanzu sun rasa gidajensu kuma suna buƙatar abinci da matsugunai. Kamfanin Moderna kuwa ya ce zai gina wata masana'anta a Afirka domin samar da allurar rigakafin corona. Moderna ya ce burinsa shine a samar da allurar rigakafi rabin biliyan a duk shekara a sabuwar masana'antar. Kamfanin ya ce zai fara neman wata ƙasa da zai gina masana'antar ba tare da ɓata lokaci ba. Wani marubuci ɗan ƙasar Tanzania Abdulrazak Gurnah ya lashe kyautar Nobel ta adabi ta bana. Zai kuma karɓi lambar yabo ta zinare da kuma dala Amurka sama da dala miliyan 1. An haife shi ne a ƙasar Zanzibar a shekarar 1948, sannan ya isa Ingila a matsayin ɗan gudun hijira a ƙarshen shekarun 1960. To za a yi wa miliyoyin yara a faɗin nahiyar Afirka allurar rigakafin malaria a karon farko idan aka fito da allurar a faɗin nahiyar. Dubban ɗaruruwan yara 'yan ƙasa da shekara 5 ne ke mutuwa a kowace shekara daga malariyar, cutar da sauro ke haddasa ta. Ga Ahmed Abba Abdullahi da fassarar rahoton Fergus Walsh.
Wannan muhimmin mataki ne wajen kare lafiyar jama'a. Bayan an kwashe shekara da shekaru ana bincike da gwaje-gwaje, kamar nan a Kenya, daga ƙarshe dai an samu rigakafin ɗaya daga cikin cututtukan da suka fi halakarwa a duniya, wato malaria. Sauran da ke ɗauke da ƙwayar cutar zazzaɓin ne ke yaɗa cutar. Wannan na haddasa zazzaɓi, kuma idan ya yi tsanani yana sa wani ɓangaren jiki ya daina aiki. Hukumar Lafiya ta Duniya ta ce a yanzu za a ƙaddamar da rigakafin a faɗin Afirka.
This long-awaited malaria
Wannan rigakafin malaria da aka daɗe ana jira babban ci gaba ne ta fannin kimiyya da lafiyar yara da kuma shawo kan zazzaɓin. Za a iya ceto rayukan dubun dubatar yara a kowace shekara ta hanyar amfani da wannan rigakafin da kuma sauran matakan kariyar da ake da su.
Malaria barazana ce ga duniya, to amma wajen kashi 95 cikin 100 na mace-macen na faruwa ne a yankin kudu da hamadar Sahara. A kowace shekara, yara fiye da 250,000 'yan ƙasa da shekara 5 ne ke mutuwa a Afirka sakamakon malariyar, wato yaro ɗaya a duk mintuna 2. Katafaren kamfanin magunguna na Birtaniya GSK ya kwashe fiye da shekara 30 yana ƙoƙarin bullo da rigakafi. Kuma tun a 2019 yara fiye da 800,000 a Ghana da Kenya da Malawi sun samu rigakafin. Gwaje-gwaje sun nuna cewa yana rage yawan kamuwa da cutar da kashi 40 cikin 100, masu tsananin zazzaɓin kuma da kashi 30 cikin 100. To amma sau huɗu ya kamata a yi allurar, kuma mai yiwuwa a buƙaci ƙari yayin da kariyar ke raguwa a jikin mutum. Tasirin rigakafin bai kai na sauran alluran da ake yi wa ƙananan yara ba. To amma duk da haka rigakafin mai suna RTSS zai iya yin babban tasiri.
The RTSS vaccine is a game changer.
Rigakafin RTSS zai sauya al'amura sosai kuma ya zo a kan kari. A 'yan shekarun nan, ci gaba wajen rage matsalar malaria a Afirka ya tsaya cik. Ana buƙatar bullo da sabbin hanyoyi cikin gaggawa don ci gaba da ƙoƙarin shawo kan cuta a duniya.
Back on track.
Ana shirin bullo da wasu jerin rigakafin malaria da suka fi tasiri, ciki har da wani daga jami'ar Oxford. Gidajen sauro da maganin feshi da magungunan malaria za su ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen tunkarar wannan mummunar cuta, wadda har yanzu ba a kai ga murƙushe ta ba, duk ko da wannan kyakkyawan albishir.
To Dr. Rakiya Kolo Lawal likita ce a gidauniyar lafiya da kuma ayyukan jin kai da ke zaune a Amurka. Ta kuma yi mana ƙarin bayani game da muhimmancin wannan rigakafin ga mutanen Afirka.
Mun san cewa cutar malaria tana cikin ɗaya daga cikin cututtukar da suka fi kowane illa ga ɗan adam a Afirka, musamman ga yara ƙasa da shekara 5 da kuma mata masu ciki. Malaria zazzaɓi ne da yake kashe aƙalla sama da mutane 400,000 a kowane shekara a Afirka. To shin ya za mu ji idan muka samu rigakafin wannan cuta? Barka. Don kuwa muhimmancin wannan rigakafi shine zai rage kamuwa daga cutar zazzaɓin cizon sauro da kuma illarta kamar jijjigar jiki da tsotse jini da take yi. Sannan kuma hanya ne da za mu samu mu ga bayan wannan cutar zazzaɓin cizon sauro. Eh, a ganina ina ganin Afirka za ta amince da wannan rigakafi. Dalili kuwa shine ko ta yadda wannan cutar ta addaba Afirka. Don ku babu gida da za a ce ba a fama da zazzaɓin cizon sauro. Batun wannan karɓan wannan rigakafi hanya ne da za mu samu mu ga mun shawo kan cutar nan, sannan kuma mu kuɓutar da dubbannin yara daga kamuwa da ita da kuma rasa rayukansu. Garuruwa kamar Ghana, Malawi, Kenya an yi gwajin wannan rigakafi. Sa'annan kuma Hukumar Lafiya ta Duniya wato WHO ta amince da wannan rigakafi. So ina ganin Afirka ma za ta amince da wannan rigakafi.
To madalla, Saudiya ta karɓi ragamar kulob ɗin Newcastle United na Ingila. Kungiyar ta Premier dai ta amince da cinikin bayan wasu takardun shari'a sun tabbatar da cewa ƙasar ba za ta yi katsalandan a harkokin ƙungiyar ba. Kashi 80 cikin 100 na kuɗaɗen cinikin na dala miliyan 408 ya zo ne daga asusun ajiya da zuba hannayen jarin ƙasar Saudiya, wanda ake masa kallon baya tare da gwamnati. To za ku samu dukkanin waɗannan labaran ne kuma a shafinmu na intanet wato bbc.com/hausa. Za ku iya tafka muhawara akan dukkanin labaran da ma wasu a dandalinmu na muhawara da musayar rayu wato BBC Hausa Facebook. Ƙarshen shirin kenan, Ibrahim Mijin Yau ne ke cewa mu kwana lafiya daga nan London.